Assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Mudassir Umar Foti, amma da farko ga muhimman kanunsu. Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara ta kafa kwamitin bincike akan matsalar rashin biyan wasu ma'aikata albashinsu. Dakarun sojoji sun kashe 'yan bindiga 10 a jihar Zamfara. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Abubakar Sa'ad na uku ya yi kira ga sarakunan gargajiya a jihar Zamfara. Hukumar kula da cin hanci da rashawa ta fara bincike kan zargin da ake yi wa Abubakar Malami. Babban Bankin Duniya ya yi shirin samar da ingantaccen ilimi a faɗin jihar Zamfara. Ga labaran ɗaya bayan ɗaya. Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara ta kafa kwamitin da zai yi bincike kan matsalar rashin biyan wasu ma'aikata na jihar albashin watan Yulin da ya gabata. Bayanin hakan ya biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisa mai wakiltar Mafara ta Arewa Shamsu Hassan Basko ya gabatar a zauren majalisa a ranar Talata da ta gabata. Ƙudurin dai ya samu goyon bayan ɗan majalisa Faruk Dosara da Honorable Nasiru Maru, inda ya buƙaci majalisar da ta gaggauta naɗa wani kwamiti da zai yi binciken yadda aka hana ma'aikatan gwamnatin albashinsu, wanda ya haɗa da na ƙananan hukumomi da ma'aikatan da ke ƙarƙashin hukumar ilimi a matakin farko na jihar ta Zamfara. 'Yan majalisar sun yi kira ga kwamitin kasafin kuɗi na majalisar wakilai da ƙananan hukumomi da su binciki lamarin tare da bayar da rahoto cikin sa'o'i 24. Dakarun sojoji sun kashe 'yan bindiga 10 tare da kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su a ƙauyen Ɗanmarke a ƙaramar hukumar Bukkuyum ta jihar Zamfara. Sojojin dai sun yi wa 'yan bindigar kwanton ɓauna ne, inda suka yi nasarar kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwar da su tare da ƙwato makamai da albarusai da dama. A yayin gudanar da wannan hari, sojojin sun yi nasarar kashe 'yan bindiga 10, yayin da wasu suka gudu daga cikin ɓarayin, wasu kuma suka nutse a cikin wani ƙaton kogi a ƙoƙarin nutserewa daga hannun sojojin. Sai dai sojojin sun kama guda biyu daga cikin 'yan bindigar da ransu, yayin da aka miƙa waɗanda aka ceto ga hukumar da ta dace domin haɗa su da iyalansu. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya yi kira ga sarakunan gargajiya na jihar Zamfara da su ruɓanya ƙoƙarinsu na kawar da cutar shan inna a faɗin jihar nan, inda ya bayyana cewa daga watan Janairu zuwa yanzu an samu ɓullar cutar shan inna guda 21 a faɗin jihar nan. Adadin dai ya kai yawan kusan rabin waɗanda suka kamu da cutar a faɗin ƙasar nan. Ya kuma ƙara da cewa daga cikin sanarwar da suka samu ta masu kamuwa da cutar 21, an samu bakwai a ƙaramar hukumar Gusau, da kuma shidda a ƙaramar hukumar Maradun, da kuma biyar a ƙaramar hukumar Gumi, yayin da Maru da Bungudu suka samu ƙararraki guda biyu-biyu. Daga ƙarshe ya yi kira ga masu riƙe da sarautun gargajiya a jihar da su tabbatar da cewa an yi wa kowane yaro a yankin su rigakafin wannan cuta ta shan inna. Allah ya kyauta. Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabishin na Al'umma TV. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ga bitar wasu daga cikin kanun labaran. Tun a farko kun ji cewa Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta kafa kwamitin da zai yi bincike kan matsalar rashin biyan wasu ma'aikata albashinsu. Dakarun sojoji sun kashe 'yan bindiga 10 a jihar ta Zamfara. Haka ma Babban Bankin Duniya ya yi shirin samar da ingantaccen ilimi a faɗin jihar Zamfara. Idan muka dawo hutun takaitaccen lokaci, labaran za su ci gaba.
Al'umma TV, nagari na kowa.
Barka da dawowa. Hukumar kula da cin hanci da rashawa da sauran laifuffuka da ke da nasaba da cin hanci na bincike kan zargin da ake yi wa tsohon babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a, wato Abubakar Malami. Bayanin hakan na kunshe ne a cikin wata takarda mai ɗauke da sa hannun shugaban hukumar, Farfesa Bolaji. Bayanin ya kasance martani ga wata takardar koke da ƙungiyar kare muhalli ta shigar, inda ta zargi tsohuwar shugabar hukumar da cin hanci da rashawa a lokacin da take gudanar da mulkinta. Ƙungiyar dai tana zargin Malami Da raba kyaututtukan motoci guda 30 da kuɗinsu ya haura naira miliyan 1 ga kowane magoya bayansa a jihar Kebbi. Babban Bankin Duniya ya yi shirin samar da ingantaccen ilimi ta hanyar yin haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Zamfara na gina sabbin ajujuwa da gyara wuraren da suka lalace. Bayanin hakan ya fito ne daga bakin Hajiya Sa'adatu Abdu Gusau, coordinator ayyuka ta jihar ta Zamfara, a cikin wata sanarwa a ranar Litinin da ta gabata da ta raba wa manema labarai a Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Inda ta yaba wa Gwamna Dauda Lawal Dare wajen samar da ayyukan buƙatu da tallafi da haɗin kai don ganin an samu nasarar gudanar da aikin yanda ya kamata. Duka-duka ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin in yi sallama da ku, ga bitar kanun labaran. Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara ta kafa kwamitin bincike kan matsalar rashin biyan wasu ma'aikata na jihar albashinsu. Dakarun sojoji sun kashe 'yan bindiga 10 a jihar Zamfara. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya yi kira ga sarakunan gargajiya na jihar Zamfara da su ruɓanya ƙoƙarinsu a kan cutar shan inna. Hukumar kula da cin hanci da rashawa ta fara bincike kan zargin da ake yi wa Abubakar Malami. Babban Bankin Duniya ya yi shirin samar da ingantaccen ilimi a faɗin jihar Zamfara. Ƙarshen labaran kenan. A madadin waɗanda suka sada ni da ku, ni da na fassara na karanta, Mudassir Umar, ke cewa sai an jima.